Sautukanku a shafinmu na WhatsApp, kuma za ku iya turo saƙonninku a shafinmu na Facebook Da kuma Instagram.
da Instagram.
Ku buga Hausa Bakwai, za ku gani, ku aiko mana da saƙonninku a wannan shafin. Mama Awal Garba, bismillah da sirrin gida.
Masu da fatan kowa da kowa yana gaba kwantar mai nasu domin sauraron irin abubuwan da ake kawowa a cikin wannan shiri mai albarka na duniyar mu a yau. Kuma ga sirrin gidan namu haka har ila yau dai sirrin gidan akan mata ne, wadda wata mace ta ce yau kimanin makonni 2 kenan take cikin tsaka mai wuya tsakaninta da mai gidanta, wadda yake a shi ne mai gidan nata ya saba dawo mata da wuri, to sai kuma a 'yan kwanakin nan bai dawowa gida da wuri. Ta nemi ya bata bayani akan rashin dawowansa gida, domin yanzu ya kamar ya canja mata. Sai shi kuma ya ce bai da wani abin da zai iya sanar da ita, bai da amsa. Ita kuma ta tirsasa masa dai, amma abin da ya zama akwai matsala. Daga ƙarshe dai bayan ta yi tirsasa masa, ta ga cewa bai zai bata amsa ba, sai ta ɗunguma ta shiga cikin ɗakin su na bacci. Daga shiganta kawai sai ta rufe ƙofa. Ya tafi abinsa, sai kuma ya dawo da dare, sai sake zama abin shi a falo, bai kuma koma cikin Ta garkame mishi ƙofa, shi fa zai ci gaba da zamansa a falo. Ita kuma ta ce gaskiya ta shiga wani halin ruru, tana neman Hausa Bakwai ta bata shawarwari, da kuma al'umma masu kallon mai sauran mu su ba da shawarwari na an da za su yi su gyara zaman su, domin ita bata san cewa abin zai iya mata tsamari haka ba, tunda yake hatta ta kulle masa ƙofa kuma ta nuna masa gadara cewa idan bai bata amsan tambayan da ta yi masa ba a matsayinta na mace, to fa ba wani alaka na auratayya da zai iya gindayawa tsakanin su. Shi kuma yace yanzu ya haƙura da wannan ma falon, ta ci gaba da zamanta kawai shi illa masha Allah. Maganan kenan.
To madalla, mun gode sosai Muhammad Awal Garba. Da fatan masu kallo da sauraron mu sun saurare ka. Kafin mu saurari nasu wato shawarwari, za mu fara saurara na Mama Shafiu. Me za ka iya cewa game da sirrin gidan wannan mata, ko kuma ce shawaran da za ka bata?
A taƙaice ni shawaran da zan bata shine, wato mata suna da wani abu guda, muddin abin da wato mazajen suke musu, da zaran sun dan canje sai su ga cewa a'a, kamar soyayya ne ta dan ja baya. Akwai wasu lokutan wanda ayyukansa ne zai iya sawa wato baya ainihin dawa da wuri. To kada ta yi saurin zartar da hukunci cewa a'a, don ta ga cewa bai da wuri ba, ko ta tuna cewa a'a, yana bibiyan wasu mata na daban ne a waje. A'a, yanayin aiki yakan canje.
To yi faɗa mata mana.
Ba tare da na katse ka ba, Shafi'u, na ga kamata ya ce Mama Awal Garba ya sake wani sirrin gidan saboda ba a saurara ba, da akwai dan matsala da aka samu.
To masha Allah. A sirrin gidan da muka yi kuma za mu yi magana a kai dai, sirrin gida ne wanda wata mace take tare da mijinta, amma makonni 2 suna cikin tsaka mai wuya. Kasancewar ita wannan matar tana Zargin mijinta baya dawo mata akan lokaci a ɗan baya bayan nan. Ta tambaye shi dai cewar, wa mai gida, shin ya kwanan nan kuma kaɗan canza taku wanda da kana dawowa da wuri? Sai shi kuma ya ce mata ba matsala. Ta takura shi dai, ya ce to ba fa maganar da zai iya ba, wace amsa zai iya bata, kawai haka haka al'amarin yayi, kuma a yi haƙuri haka. Ta ce ita bata yadda ba dai. Ta yi fishi, ta shiga ɗaki a lokacin kwanciya, ta je ta kulle ƙofa ga baki ɗaya, ta hana shi mai gida shigowa. Ya zo ya buga ƙofa bayan ya gama zaman sa a falo, ya zo ya buga ƙofa, ta ki budewa. Ta ce ba zan buɗe maka ba har sai ka bani amsa. To shi ko mai gida sai koma falo abin shi, ya hau kan kujera, dogon kujerarsu, ya ci gaba da baccinsa har garin Allah ya waye. Washe gari kuma suka tashi suka yi gaisuwansu, amma ba su yi faɗa ba, amma ba a ci gaba kuma da waɗansu hira ba kamar yadda aka saba. Ya tafi ya wanka, ya tafi aikin shi. Lokacin dawowan shi yayi, ya sake dawowa, ya zo ya sauka a falo don bai zai shiga kenan lungu batun da yake yanzu wajen baccin su a riga an sa masa doka. Ganin haka, tana ganin kamar zai shigo da daddare, shi kuma a ce ashe ya sauke kayansa a wannan falon. Shi kan ya yi cewa to ya kama ɗakin shi ma. Ita kuma da ta ƙarfe 2 dare ya yi bai shigo ba, ta biyo shi ta bashi haƙuri. Sai ya ce mata a shi fa yana neman amsa da zai bata tukuna. To nan fa ta koma ɗaki, bacci ga gare ta. Yanzu dai makonni 2 kenan da baya shiga a ɗakin da suke bacci. Yanzu ita kuma tana cikin matsala na rayuwa na ganin cewar kamar ta takurawa miji, kuma ita ba wannan ne nufinta ba. Shi kuma ya ce ba zai a fafau ba zai shiga wannan ɗaki na bacci ba. Yanzu shi ne ta ce tana neman shawara na al'umman duniya da kuma gidan talabijin na Hausa Bakwai domin a bata wannan shawarar na yadda za ta shawo kan mijinta ya koma, ko ta yi biko kenan, ko ya koma ya ci gaba da kwanciya a cikin ɗakin su na bacci, ba ya dinga kwana akan falo ba kamar bako ko kuma kamar yaron gida. Abinda yake faruwa kenan.
To madalla, mun ji sosai Mama Awal Garba. Da fatan masu kallo da sauraro sun saurare mu, za su aiko mana da nasu sautukan ko in ci shawarwari. Kafin nan za mu fara sauraron shawarar Shafi'u, muna cika.
Eto ya kamata wato mata ku yi la'akari da wasu abubuwan da ke faruwa da mazajenku. A koda yaushe wato akan samu canji na yanayi da kuma tsarin da wato ake ainihin sawa a wuraren da suke aiki ko kuma a yanayin yadda suke tafiyantar da rayuwarsu. Bi ma'ana watakila an samu wato dan canjin wato yanayi ne, an samu akasin cewa lokacin da yake dawa gida ya dan canji bisa wasu uzuri ko in ce wasu dan abubuwan da suka yi ainihin riƙe shi. To kada ta yi saurin zartar da hukunci cewa me yasa baya dawa da wuri kamar yadda ya saba. Ta dan yi bincike, in ta tabbatar da cewa a'a ga dalili, tana da wato kwakwaran hujja kenan a wannan lokacin, to sannan sai ta zartar da hukunci.
Madalla Mama Shafi'u, Zakari Sadu.
To, ita dai wannan matar bata yi amfani da, bata yi dogon tunani ba, ta kawai ta yanke hukunci ne kai tsaye haka ba tare da ta zauna ta yi tunani sosai. Domin bayan za a ce mata ɗauki ta kafa doka a gida, namiji ne mai ta kafa doka.
To abu ya kamariya dole ta kafa.
A'a, Hadizatu Isa, namiji shine mai tafiyar da gida, ko ba ka ba ne? Idan da akwai wani abin da take buƙata a yi mata bayani sai a tafi.
Mata sai haƙuri mutu wasu lokutan. Wannan shi ne nawa shawarar zan bashi kenan, ko kuma ita wannan matar ta yi haƙuri kawai, sai ta same shi ta roƙon shi ne kawai, ta miƙa wuya har abin nan lokacin shi yayi, insha Allah zai manta da wannan.
To madalla, Mama Garba.
To, ni shawarar da zan ba wa wayannan ma'aurata guda biyu. Na farko, na san mace idan ta ƙoshi a gida, ta ga ta samu waje, sai ta yi shanya. Mace idan ta ga cewar tana juya ka kamar tuwo, to ita fa gani take fa ita ce uwarka, ita ce ubanka. Domin a wannan matsalar ni ban ga abin da za a je ana wani kulle wa mutum ɗakin sa ba, ɗaki shi da gidansa. Kin je kin samu mutum da gidansa, kin samu mutum da komai da komai, sai ka ce an turo ki. A yau
Ita ma gidanta ne ai wala.
A'a, ba.
Gidanta ne, uwar gida.
Ai.
Uwar gida ko?
Aka ce uwar gida, ba ce baban gida.
Ai duk yadda aka ce mace ta yi wa mijinta da'a, a nan ne za ta samu yadda da kamala da mutunci na zama aure. Amma muddin aka ce ke za ki nuna cewa ke ke ce, wasu ran kuma za ki kuka. A yadda shi ya ɗauko nan, kamar yadda za ta je ta kulle masa ƙofa na ɗakinsa na bacci, ɗakinsa ne fa, ba ɗakinta ba ne.
Ɗakin su.
A'a, ai in ya ga dama zai iya ware mata ɗakin ta, ya ce sai lokacin da nake buƙatar ki shigo.
Ƙwarai da gaske.
A'a, ba shi ne miji ba. Ai ba ku ne mata ku kuka aure mu ba, ko ba haka ba? Ya za a yi a ce don mutum bai dawo da wuri ba, kuma a matsayin da halin duniya take ciki, watakila yana so ya kammala waɗansu ayyukansa ne wanda zai samu Ina zuwa mana, wanda zai samu ya rufa muku asiri, ya biya wa 'ya'yansa makaranta, ya sa ku ji daɗi, kuna ku zaune a gida, ya saka muku kuma na jin daɗi.
To ya faɗa mata mana.
Amma a ce yau bawan Allah ya dawo, wataƙila ma bata bar shi ya ci abinci ba, take neman takura masa na cewa sai ya faɗa mata dalili. Ah, to ita kam ita ce, wataƙila ita ce mai gidan.
A'a, ya akwai lokacin da ya kamata miji ya faɗa wa matarsa Ba wai ita ce miji ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa. Ai tun da ya yi shiru, ita ma sai ta yi shiru, ta kama bakin ta jira. Akwai lokacin da za ta iya tambayansa, akwai lokacin da ake tambayar namiji abu, wallahi duk zafinsa zai sauko, tun da yake rayuwar namu a hannun mata yake. Amma ya ce bai da magana da zai iya faɗa mata a yanzu, sai ta haƙura ta jira. In ta haƙura ta jira, yanzu ta shiga lungu, in ta shiga ɗakin ta ko ɗakin su, kar ta rufe mishi ƙofa. Da ya zo ya buga, kar ta ce masa sai ka ki ji fa wani gadara da isa da izza, wai sai in baka faɗa ba za ka shigo ba. To shi kuma ya ga cewa wannan wulakanci bai zai iya ba, ya koma falon su, ya je hau kan kujera ya kwanta.
Shi yana da makirki da wani da ya fasa ƙofa.
Duk jikinsa duk jikinsa Duk jikinsa. A inni ne kam, ni inni ne kam.
Sai ka fasa ƙofa.
Wallahi zan fasa ƙofa, wallahi zan fasa. Ya je ya kwanta, jikinsa ya ta masa ciwo. Da safe da dole ne ka kwanta abin da baka saba ba.
Amma ya haƙura gaskiya.
Eh? Kuma a matsayinka na mai gida, yanzu ya zo kuma da safe ta gaishe shi, ainihin ke gaishe ni ma ina ga kukula ke ba zan yi ba.
Da ya amsa ko?
Eh, kuma ya amsa, ai yana da kirki wallahi.
Wallahi.
Kuma ya zo ya ci gaba da kwanansa, kuma kika ga abin fa, kika zo kina bashi haƙuri da daddare. Ah, da daddare ke da haƙuri ke bashi, ai ba na Allah da Annabi ba ne, wani kila akwai abin da ya koro ki. Aka ce abin da ya koro zo wuta, ai ya wutan zafi. Abin da yasa kika zo yanzu, wata kila a sha'awar ki ne tashi, kina so yanzu ki biya miki buƙata, ne so ya koma fala.
Ba mata buƙata.
To ni dai abin da nake jira da wato abin da nake so da su a wannan baiwa Allah, tunda yake ta nemi shawara, gaskiya na baki laifi, tunda ke uwar gida ce, ki dinga bibiyan abu, ki ji gaskiyan abu, kuma kar ki takura mijinki. Akwai lokacin da mijinki zai saurare ki wallahi, in kuka shiga ɗaki ku biyu, a lokacin da ke ma kin sani ba sai na koya miki ba, kuke hiran ku na sirri da shi, za ki iya nuna masa a cikin ladabi da biyayya. Shin masoyi na, wato in kika fara masa da haka, abin rayuwa na, kin ga zai fara saukowa, fulawan zuciya na zai sauko kuma. Sannan kuma kai ne abin gadara na a duniya, kuma kai ne wanda zaka ja ni zuwa aljanna, madubin zuciya na.
Wallahi kar ka yi fushi. To kin ga
Idan yana kallo Malam Awal, to ya riga ya sauko.
Wallahi, wallahi, wallahi zai sauko. Yanzu sai ki ce masa, a ni fa na ga kwanan nan kuma ka canza yanayin da ko dai ina takura maka ne a gidan. Wallahi ko shi shedan ne, wallahi zai gangaro. Yana gangaro wannan yanzu sai ki ce masa, sai zai iya faɗa miki, wallahi wanci kin sani ne, kin san harkokin namu, kuma ba zan iya dawowa ba, akwai abin da aka ce ko zan samu, shi sa nake jira. Wallahi amma ki haƙuri fa, ba komai fa, kai ki tuna cewa ko kishiya zan yi miki, da mi duk a tatsuniyar gizo ba ta wuce kogi, ko ba haka ba? To kin ga yawa, to kin ga idan aka yi haka, to kin ga kin samu kan mijinki da kuma ba zai kauracewa ba, za ki kulle masa ƙofa ba, domin kulle ƙofar nan akwai maganganu da yawa a kai.
ba dole hankalin da ya tashi malam. Kishin mijinta take.
Ba wani kishi wannan.
Kishi tana so
Ai miji, in kina son miji, ga waje ga sauro ga ya zai kwanta jikinsa ya ce wani kila gobe da safe ba zai iya zuwa ya je neman abinci ba, ya saka ki a cikin matsala. A gaskiya yar uwa, da haka kika yi, ko kuma ki ɗauki wannan shawarar, ki ci gaba da tafiyar da rayuwarki da mijinki. Kai kuma oga kwata-kwata miji, kai haƙuri. Matan haka suke wallahi, sai a hankali. Da ta zo ta baka haƙurin nan, gaskiya na yaba wa abin da kai, ka ci gaba da irin wannan halin idan dai an takura maka kuma yanzu kan ka koma ɗakinka, ka je ka ci gaba da zamanka da iyalinka. Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyanka. Ka san mata sai da haƙuri ko? Insha Allah in dai yanzu nan gaba ta dinga yi maka irin wannan kalamu na soyayya wanda zai zaka dinga jin daɗi kai ma kasancewa. To kin gan kina haka fa, wallahi da kyar ma za a yi miki kishiya, amma kullum magana bakar magana kam wallahi tuntuni za a yi.
To Lokaci. Bari mu je mu saurari masu kallo da sauraron mu, injiniya na.
To ke ba za ki baya taki amsa da yake?
Ku riga kun baya na yi magana.
Dole dole ke dole ne.
A to ni shawaran da zan bata ita wannan matan, gaskiya ta yi iya ƙoƙari ta jawo hankalin mai gidanta kamar da Malam Awal yayi magana.
Me ce, me ce, me ce?
Da yi yadda ya yi kalaman soyayya duka, ta yi dai iya ƙoƙarinta.
Kalaman soyayya ce.
Akwai ma irin su girke-girken da ake yi na shawo hankalin mai gida, komai duk dai ta tsatsara dai.
Ai A wannan lokacin a faɗakin bacci ne ai ba.
Ta jawo hankalin A tun yana dawowa sai ta mai sanda zuwa, zai haƙura, zai sauko kuma. Amma shi ma na da faɗa mishi, shi ma idan akwai magana da zai faɗa wa matar shi, gaskiya ya faɗa mata, don ta matsu. Ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, kwana uku ba, bai dawowa da sauri. Matarsa ce, dole hankalin ta ya tashi lokacin dawowan aikinsa. To sai mai hankalinta ya tashi kuma ya ki faɗa mata meye me sa ba ta dawowa, ta jira har yaushe, har kullum, har she abu ya kololuwa tukuna sai faɗa mata. Ina bayan ta.
Wa ke cikin mummunan hali yanzu?
Ta ba shi haƙuri kawai, zai sauko. Idan ya sauko kuma zai faɗa mata me yasa yanzu yake dawowa yake latti. In ma aure yake so yayi, to kai ki damu, ki bar shi kawai ya aure din, ba komai.
Shine matsalar ku, shine matsalar ku ai.
Don bata bari ba, ya za ta yi? Ko ta tayar da hankalinta ko ta yaya, in dai ni a auren din sai yayi. Injiniya na sai idan akwai sautuka, bismillah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hausa Bakwai TV. Da fatan kun tashi lafiya, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya ni matan ga shawarar da zan bata, ta yi wajen hankuri wajen yanke hukunci. Tun da dai ya lokacin shigowar shi ya sake, in ya shigo ta mai tambaya bai ba ta amsa ba, sai ta samu hankuri. Kila wani abu ya bata mai ran shi, ko kuma wani abu ya same shi ya shoke shi, ya kasa ce mata komi. Ta samu hankuri ya gari ya waye, ta kuma sake tambayar shi. In ya ba ta amsa, to gashi ta samu amsa. In bai ba ta amsa kuma, ta ci gaba da samun hankuri, tana bibiyan shi a hankali har ta gane, har ya san ko ya ke mata ga abin da ya sa kwanan da nake kaza. Amma yadda ta yanke hukunci a gaba dai, gaskiya ba ta yi dogon tunani a kai ba. Amma mijin kuma aka bi sawo saka bi ta barawa bi ta mabi sawu. Shi kuma duk abin da yake damunka a rayuwarka da aikinka da kominka, matanka ne abokiyar zamanka, abokiyar rayuwarka. Tun kafin ta tambaye ka ma, in wani abu na damunka ya kamata ka gaya mata. Balle ma ta tambaye ka me yasa kake dadewa kwanan da, sai ta ce ga abu kaza, ga kaza, ga kaza. Da fatan dai za su daidaito, za su fahimci juna.
Madalla, mun gode sosai.
Assalamu alaikum Hausa 7 TV. Shirye-shiryen ku yana burge mu, yana ba mu farin ciki. Allah Ubangiji ya sa ku fi haka, Allah ya sa ku ɗaukaka.
Amin, amin, madalla, mun gode. To madalla, Malam Liman Mamman Shafi'u, me za ka iya karawa akan matsalar da matan nan ta shiga kafin mu saurari sautukan wasu?
Kin ga akwai batun da wato Malam Awal yayi na musamman. Kin san akwai abubuwan da ake yi na musamman wanda suke matuƙar wato rinjayen maza. Bi ma'ana kamar a dan an zo ta ɓangaren wato yanayin kalamai haka, in ana wato furta musu kalaman da suka dace da jin kunnuwansu, to za ki ga cewan komin zafin miji, da zaran ya tuna cewan fa in ya koma gida za a lallashe shi, to sai ki ga cewan kai ko da wani irin aiki ma yake, zai iya rage wato lokacin wannan aikin don ya koma gida. Saboda menene? In ya koma zai je tarar da ita, za ta faɗa masa wato kalamai wanda za su kwantar da hankalinsa, za su wato ainihin bashi nishaɗi a ciki a tattare da shi. To kin ga hakan ba za a samu matsala ba. Amma gatse gatse kawai ta rufe mishi ƙofa, shi da abin nan, shi da gonan shi, ai gaskiya hakan bai dace ba. Kin gani kalaman inda ya kamata wato ta dan tausasa su, ta yi ainihin wato rinjayen shi. To kin ga a nan lokacin ma sai ya faɗa mata ga dalilin da yasa nake jimawa a waje, ga dalilin da yasa. To kin ga ba tare ma da ta tambaye shi dalili ba.
ne Ai sai ka faɗi laifin wannan mijin.
Oh, kamar yanzu shi watakila aiki yake, kin gani, to uzurin wajen aiki ne watakila.
To ya faɗa mata ma.
Oh, ya ce ta dakata zai faɗa mata, to ita haƙurin ne ta kasa haƙuri.
Duka da kuna ce da ita ce ta yi laifi.
A wannan tunda da ita ta rufe ƙofa cewa kai ya shiga, ita ta yi laifi. Kin gani, gara da a ce to shine in yana dawa a ko yana cikin wani yanayi na maye ko da shauransu, to kin ga anan laifinsa ne. To amma a'a, aiki ya tafi, kin san cewa aiki ne ya dawo kuma.
Aiki ne lokacin.
A yanayin yadda muka ji sirrin gidan, mun san cewa aiki ne. Kin gani, to dalilin da yasa kenan ni dan guntun shawaran da zan iya wato ƙara mata kenan, ta yi haƙuri. Kin gani, in ta yi haƙuri za ta zo ta ji menene dalilin da yasa yake jimawa waje.
To miji kuma ya ki kwana a lungu.
A yana dan jan aji ne, zuwa anjima zai sauka insha Allah.
Yanzu Zakari Sa'adu.
Eh to, muna ɗaukan wani abin kamar da wasa wani sa'in da kuma wasu wato ababen da mata suke da ba daidai ba ne, da sai su yi daga baya kuma su zo suna nadama. To wasu lokutan sai su yi a hankali, saboda da akwai yanayin da namijin zai ɗauki wani laifin da ta yi, ta ɗauki shi a wani matsayi na daban, domin wannan da akwai rashin mutunci, da akwai rashin ɗa'a, da rashin girmamawa. Yawa, wannan shi ne
ta yi.
Eh, kowa da halinsa. Da kuma wani wanda bai zai yarda da wannan halin, fasa kofan zai yi. Bai da ke ta ba mai fasa kofan ya je ya nuna mata cewa shine mai gidan. To wannan shi wani kila ba haka yake ba, ya je kwanta abin shi a falo, irin shuru-shuru nan ne. Amma kuma shuru-shuru nan wasu ai su ne ma suka fi fishin ma. Domin idan ka ga mutum yana da haƙuri, oh, da kuma wasu masu haƙuri, da kuma wanda yake bayyanawa, da kuma wanda bai bayyanawa. To wanda bai bayyanawa nan ba daɗi, domin lokacin da zai bayyana wannan fishin to ba ta ji daɗi ba. To kuma ya yi irin wata na Muhammad Awal Garba ya fasa kofan. To da yanzu na bayyana, domin ta ji tsoron mutum da bai magana, yayin ta yi laifi bai zai ce mata kala ba, za ta yi duk abun da kallon ta ne. Lokacin da zai fashe, lokacin zai ce mata ke tattara ki ki gidanku. To ba ma fatan haka. To mu dai muna ba mu wannan bawan Allah haƙuri idan yana jin mu, ta wannan ma yarinyar musamman ma a gaskiya ta sake duba yanayin yadda take tafiyar da al'amura, saboda yawanci ma za ga kawai kiran yan kawayenta mata suka zuga ta. Domin a gaskiya yawan kawayen matan nan no easy gaskiya wallahi. Yawan kawayen matan nan ki rufe ƙofa, ki mai kaza, ki mai kaza, ki mai kaza.
bai da wuri ba,
Su suna nan wani kila ma ba su da aure. Don bayan za a ce ma mace mai aure tana da kawaye waɗanda ba su yi aure bai dace ba, ba zan taɓa yadda ba. Idan ni ne zan taɓa yadda ba. Ki kawaye masu wani suke da aure, domin sun san menene. Amma wani ba su da aure, me za su ta gaya, za ta gaya mai ɗaki na da rufe ƙofa kawai ki da domin ta ta dawo gida ta zo ta zauna kamar wacce ba ta da aure. To wannan ina wannan mataki ne ke gaskiya ba daidai ba ne tafiyar da ake yi. Za ta masa ƙofa kawai kamar ya haka kawai bacci.
Kaji Zakari Sado ya ce watakila kawaye ne suka zuga ta.
A ni abin da zan kara kai ba, wato ko da kawaye ne, ai ta da hankali.
Haka ne.
Tunda yake ta zaɓo miji ta aura, ai ba ta aura domin ta zauna a waje ba ko? Kuma a gaskiya akwai waɗansu matsaloli da matanmu na Hausawa suke da shi. Za ku yi ta wannan furta maganganu idan kuna waje na soyayya da sauransu, amma daga zarar ta shigo gida sai kaga cewa ba kuma kaman ba ita, an canza maka matar. Sai kaga cewa matar watakila ba ita bace. Kaga cewa ita a yanzu abin take hangowa wani abu ne daban. Ni abin nake so mu gane, soyayya ba wasa bane, aure ba wasa bane, zama ne ba a san lokacin da za a rabu ba. Kuma yadda ake magana na ganin yadda ma'aurata suke, musamman Hausawa, amma ma maza mana namu, menene namu? Mace ba abin duka ba ce, mace abu ne na gyarawa, na jin daɗi. Abu mace ce, mace abu ce wadda ya kamata a ce an ba ta kulawa na musamman.
Mama Awa Garba, ka ce zaka fasa ko da kai zaka fasa kofan zuwa.
A zan fasa, ai in na fasa ba dukan ta zan yi ba.
To me zaka fasa?
Wallahi zan fasa ne saboda shigan kwanta, saboda gado na ne, ɗaki na ne, kawai ne ga rana na ba wai ina ga zan shiga in cika mata duka ba, ba ruwa ne ita. Wallahi ko za ta ce mun me, ka ji da kyau, wallahi ba zan ce mata ko ni da nake so in kwanta ni bacci. Abu ɗaya zan tambayan ce, don in kina ma Allah da Annabi da iyayenki, don Allah ban ne bacci da safe ma yi magana. Ni ma zan faɗa mata haka. Ai ba wani zan fasa in same ta kuma ha ba in jibge ta, ina ruwa da ita, in je in jawo kaina masifa. Ni dai abin da nake so, don Allah mu ma mazan mu kyautata musu. Yana da kyau a faɗa wa mace ina za a shiga, ina za a dawo, kaza kaza, amma kar ita kuma ta ɗauka cewa kamar tilas.
Ka gaya mata.
Ka san wannan izan ne yake sa su sai ka ga cewa mace tana ganin cewa ba mijina ba ne. To ai lokacin da kike ɗauka cewa ba mijinki ba ne, ke kike cewa a ke ma ai matar shi ce. Kuma abin da aka ce a ji daɗi, ba a ce a zuwa wahala ba. Ni kan da in wahala ne wallahi ba zan yi ba, domin ba zan je in siyo in kashe kuɗi na in gama da rayuwa na in zo kuma in wahala. A'a, ni aure na ɗauke shi akan jin daɗi, ban ɗauke shi akan ki zo ki takura min ba ko in takura miki. A'a, ni aure na ɗauke shi akan cewa a zo a zauna a more ne. Idan lokacin mutum ya mutu kuma sai kuma ko ke ko shi, sai kuma a cigaba da wata rayuwar. Amma a ce ana zaune ana jiran ka, ka zo da abu mai daɗi, ka zo da abin da za a rayu, ka zo da sutura, ka kai ta asibiti.
Wani bata ma sanya kake ka
Waɗansu ai mata ne suke tura su ma je su yi ta fashe-fashe, suna sace-sace. Duk wannan abin da kake ga yake faruwa, matan ne.
Su mazan ba su da hankali.
Mata, a'a.
Suna so su faranta wa mata.
Wato ba in kika ga namiji yake ganin shi haka, aka ce ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Namiji sai ya zauna yi wa mace duk abin da take so, shi kuma ya zauna da yunwa. Shi na ke cewa namiji ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Kin gane? Sai ya ba wa iyalansa abin da suke so, shi kuma ya zauna yana kallo, domin ya fi ƙaunan ma iyalansa su ji daɗi a kan shi. Shi sa ga ake mutuwa a kan hanya, direbobi su mutu saboda neman su gyara iyalansu. Aka ga mutum ya je yana gini ya faɗo daga sama ya mutu don me? Don ya kare mutuncin iyalansa. Ki ga mutum ɗan jarida ya tafi wajen yaƙi an kashe shi, me? Don ya gyara iyalansa. Duk aikin da muke yi nan ba don wani abu ne, don jawo kanka mutunci ne da kuma tabbatar da iyalanka a cikin jin daɗi da annashuwa da kuma walwala. To saboda haka, menene a ciki zaki zo ki kulle mun ƙofa? Ai kulle ƙofa nan shi ya kawo matsala. Ai da ba ki kulle masa ƙofa ba ma, ina ga ba zai ce mata makala ba. To amma ita kuma ta ga cewa to kulle ƙofa shine. Ni dai ina baki shawara, don Allah mu gyara, mu dinga abubuwa masu daɗi. Kar mu dinga gani a wajen makwabtanmu waɗanda ba musulmai ba suna jin daɗin rayuwa, suna meye, suna meye, mu dinga cewa ya suke yi. Ba tsafi ba ne, kai ne da ke za mu gyara abin sai mu jaɗin rayuwarmu.
Yawa malawa, za mu je mu saurari malami wanda zai wato kawo ƙarshen magana, da fatan dai wannan matan tana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tauraro Hausa Bakwai, tauraro al'umma, muna muku barka da sashen duniyar mu a yau. Muna daga kan mai gabatarwa har zuwa masu fashin baki, muna muku fatan alkhairi, fatan za a yi shiri lafiya a kammala lafiya. Wato a gaskiya ne akan abin da nake sai dan tofa baki na, ba wani a wani illa kawai nan Agaji, agaji, su wancan kaje ta wace ce, wancan wace ce, wancan duk agaji in dai aka ce ma daga ƙetare yake. Turai wai ƙasar ka tana fama da wani abu za su kawo ma agaji, ba wani agajin da za su kawo ma, bala'i za su kawo ma a cikin ƙasar ka. Wallahi bala'i za su kawo a cikin ƙasar ka, ba agaji ba. Su suke tsoro makamai ba a binciken su da an za a ce wannan ƙungiya agaji ce ta waje ka za su yi ana yan gudun hijira yan waya ta ƙara haddasa mutane bala'i. Tana zaune tana kwashe mutane arzikin ƙasa, suna cinye wa mutane arzikin ƙasa, duk sun hana mu zaman lafiya mu 'yan Afirka da kwanciyar hankali. Kullum su zo su ce suna ba mu agaji kuma su kwashe mana arzikin ƙasa, su ƙara haddasa mana makamai a cikin ƙasa. Mu ba ma ƙera makamai kuma sai a ta samun makamai bila adadin ga su nan. To gaskiya ya kamata shugabannin na Afirka in za su gane su gane, in dai ba za su gane ba wallahi Afirka ba za mu taɓa ci. Wallahi Afirka ba za mu taɓa ci gaba ba har duniya ta naɗe. Haka za mu da muddin muka amince da Turawa su ne za su kawo mana kwanciyar hankali da gyaran ƙasashen mu, ba mu za a faɗi da kanmu mu gyara ƙasashen mu ba. To wallahi tallahi ina tabbatar muku a haka za mu tafi. Dan mu Turawa ba ƙaunar mu suke ba da za a yi wai mu su zo su gyara mu wai, sai dai su zo da buƙatar kansu kawai su yi ba su yi gaba. Mu kuma muna ganin suna taimaka mu, amma duk ƙungiyoyin nan wallahi ko ɗaya ba yadda na yadda da ita ta Bature duka. Ko wayan zalunci ne, in shugabannin za ku gane ku gane, ba za ku gane ku sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sako daga Maharas Kano, Nigeria.
Mun gode, madalla, mun gaishe ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan safiya mai albarka. Na gaishe ku dukanku baki ɗaya.
Madalla.
Musamman Muhammad Awal Garba, a Malam Zakari, Shafi'u da 'yar uwata kuma, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Game da wannan maudu'u da aka zo muna da shi, abu ne da yake mata zama da su sai haƙuri, su kuma mata su yi haƙuri da mu. Da Allah gabani shi ya yi fushi da ita, ta shaida yana zuwa gida da wuri. To kila akwai abin da ta masa ne a ɓoye, ta yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba, sai sa yanzu yakan ja kafan shi ya ɗan saura waje kaɗan, ya ɗan samu iska, in ya haka sai ya dawo gida. Ita kuma haƙuri ya kamata ta yi. Ya kamata ta yi, domin shi ne mai gidanta, shi ke da gidan, don bai yiwuwa mai
Su bar kira.
Ya ci kafa. Shi yana da gidan shi ko yana da kazansa, a yanka kaza a gasa.
To, don Allah ku bar kira, sautuka muke ɗauka, ba ma ɗaukan kira kai tsaye.
A yanka kaza a gasa, a ce wai za a ba mai kaza kafa ya ci, kaga ba daidai ba ne. Shi kuma muna ba shi haƙuri, tunda ta gane laifinta, ta yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yafe mata. To amma shawara ne da zan ba mu duka baki ɗaya, duk namiji mai mata ɗaya, to har ila yau shi ma yayan gwauro ne. In kana da hali, kana da iko, ko akwai daɗi, ko da daɗin zama ko ba daɗin zama, kai dai ƙara mata.
Ina sai.
Eh, ƙara. In ba haka ba kullum sai ka zo ka tsaya ka jira abinci ya dahu tukunna a sa maka. Amma in kana da mata biyu, kan ka zo an shirya ma komai an ajiye ne. Kuma ba ka gani irin wannan takaici, wannan walakanci kowane lokaci. In ka shiga nan ga aka yi swaki, to in ka koma can za ga ana murna da kai. To, ni ma shawara na kenan, amma dai don Allah ya yi haƙuri ya koma mata, don Allah, don Annabi. Ta zo ta ba da haƙuri, shi ma ya haƙura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mansur daga Ghana, Accra, zangon Ankara.
Madalla, Malam Mansur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mijin nan nata kam ya san matar shi sosai, ya san ta, ya san ya ɗauko wani strategy ne daban, ya ɗauko wani strategy ne zai gaya mata, amma za ta yi mamaki abin da yake nihi. Wai retard irin nashi ba retard ba ne pour rien.
Amma wani strategy ne ya ɗauka. Akwai matan da bai wa ka wuto ka ce musu za ka yi aure haka nan kai tsaye, sai da strategy. Wani strategy ne yake employ daban. In ya ɗauki, in ya samu dossier kanta, sai ya ce mata to gashi abin da za a yi. A lokacin nan kam ya maîtriser situation.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Hausa Bakwai, ina kwana, an tashi lafiya, ya aiki, ya gida kuma, ya ibada. Yau tambaya muke saman kan shirin nan da suke yi wanda ake sa na mallakar namiji. To shi ne muke tambaya don ba mu gane sosai ba. Lokacin da muka kunna TV mun tarda an zo ƙarshe, ba mu gane komai a cikin shi ba.
Wannan sai shirin Maimunatu Sadu, ina ga kamar a wannan shirin kika gani, ranar Asabar take gabatar da wannan shirin da ƙarfe 4 na rana, insha Allah. Ki saurare ta.
Assalamu alaikum. Ina kwanan mu, ina gajiya. Ranar na ga program ɗinku ne a Hausa Bakwai, ya min daɗi. Ne a Hausa Bakwai ya min daɗi sosai, na mallake miji ne ko yadda za ka mallaki miji. Ya min daɗi sosai wallahi, na ɗauki lambar na yi saving. Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin. Madalla, mun gode. To, Malam Liman, za mu je mu saurari malami wanda zai kawo mana wato nashi shawara ko in ce ƙarshen magana akan wannan sirrin gida. Zai yanke hukunci.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقه إلى يوم البعث، ثم أما بعد. Yan uwa abin ƙauna, حياكم الله جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Maudu'in wannan rana, wannan baiwar Allah ta ce tana da matsala da mijinta wanda yau ya yi sati 2, to dare da'iman yana dawowa dare. Ta tambaye shi menene dalili, ya ce aiki, ita kuma bata yarda ba. Saboda haka a cikin dare ta yi jayayya da shi na wurin hawa guda, sa'an nan babu amsa, da'ima yana ce mata aiki ne. Saboda haka ya fita salon ya je zauna akan kujera a cikin fishi, sai ta rufe ƙofa ya kwana a wannan salon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da ya nemi zai shigo ya zo ya kwanta akan gadon shi, sai ta ƙi. Sai ta ce masa, idan dai baka bani amsa ba, ba zan buɗe maka ƙofa ba. Saboda haka ya kwana a nan. Da safiya ba mu wani magana haka ba, ya sha shayi ya tafi aiki. Yayin da ya dawo a washe gari ƙarfe 5, to sai na zaci cewa komai zai dawo kaman da yake. Saboda haka a rana na biyu ya ci gaba da kwanciya a salon. Na tashi dare ƙarfe 2n dare ban gan shi ba. Ina tsammanin ya zo ya kwanta, sai na samu yana kwance a nan a salon. Saboda haka na rasa yadda zan yi. Na tambaye shi, me yasa kake kwana a nan har yanzu? Ya ce, a'a, ban da amsan da zan baki, ni dai aiki ne yake sa nake dawowa dare. To saboda haka ta tambayi tuba bayan sati 2, har yanzu dai yana kan bakan shi. Saboda haka tana tambaya me ya kamata ta yi. Baiwar Allah, kafin mu baki mafita, lalle kin saba ma mijinki kuma kin saba ma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun san cewa aure ibada ne, kuma biyayya ga miji idan dai bai saba ma Alkur'an da sunna ba, wajibi ne ki masa biyayya, domin shi ne ya auro ki, shi ne ba da sadaki. Wannan abin da kika aikata, kin saba wa mijinki kuma kina cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dole ne mu gaya miki, wala Allah mata za su saurara, wanda suke aikata irin abubuwa hakan nan za su guji aikatawa. Wannan irin abubuwa bai dace ba, baiwar Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa duk matan da ta kwana mijinta yana fishi da ita, idan dai hakkinsa ne ya yi fishi da ita akan ta saba masa, ko kuma Annabi ya ce idan mutum ya kira Matarsa yana buƙata zai sadu da ita saduwa na aure ta ƙi, to mala'iku suna la'ananta har garin Allah subhanahu wa ta'ala ya waye. To yaya kuma wanda kika rufe ma mijinki ƙofa, kika hana shi ya zo ya kwanta akan gado, bi ma'ana ya kwana yana fishi da ke? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku sallansu baya shige kunnensu, wato ko sun yi sallah. Na farko annabi ya ce baya wanda ya gudu ma ubangijinsa har sai ya dawo, da mace wacce mijinta ya kwana yana fishi da ita, da limami wanda yake jan al'umma, wannan al'umma wato ba su amince masa ba. Saboda haka baiwar Allah, kin saba ma mijinki, kin taka hakki, wannan bai dace ba. Menene zai kai da dogon bincike? Ya gaya miki cewa aiki ne. Kuma baiwar Allah, zan gaya miki, ki gode ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa ki da miji, wannan miji yana son ki, yana ƙaunan ki. Domin da wani mijin ne, wallahi a wannan daren ma za ku rabu, ko kuma a wannan daren in kamar da kike bayani bai ce miki komai, yana ce miki aiki ne. Yanzu ke ba ki tausaya masa, tun da ya ce miki aiki ne. Allah subhanahu wata'ala ya hana mu yawan bincike akan wasu abubuwa, tun da dai ya gaya miki, ya kamata ki amince masa. Ai Allah subhanahu wata'ala yayin da ya ɗora nauyi maza mata a ƙarƙashin mata, mata a ƙarƙashin mazaje, ai ba banza ba. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su suke da ƙarfi akan mazaje, akan mata, domin abin da suka bayar na sadaki. Kai a ƙarshen aya Allah na cewa mace wacce ta nemi yi wa miji zanga-zanga kamar abin da kika aikata, ya yi miki wa'azi, idan bai yi ba ya ƙaurace miki. A wani lokaci shi zai ƙaurace miki, amma ke kika kore shi, kika ƙaurace masa. Babu inda shari'a ya ce mace ta ƙaurace wa miji. A ƙarshe Allah ya ce idan ya gagara ya duke ki, amma duka ba wanda zai cutar ba. Saboda haka baiwar Allah, kin saba ma Allah, kin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kina cikin fishin Allah subhanahu wata'ala, domin mala'iku suna la'ananki kamar da annabi rahama annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Mafita a nan, kamar da kika ce kin je kin nemi mijinki afuwa, bai amince miki ba. Saboda haka sai ki ƙoƙari a yanzu sai ki samu daga cikin abokanin shi, ‘yan uwa wanda yana jiye musu. Saboda haka sai ki kai kuka. Shawarar da zan baki kenan, a kama kafan shi, a roƙe shi yi miki afuwa, ke kuma ki ɗauki alkawari akan cewa ba za ki kuma aikata wannan mummunan halaye, mummunan ɗabi'u wanda kin shiga fishin Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan shine mafita, domin wannan miji da baya son ki, da a yanzu kun rabu, ko da kuna da jikoki, domin akwai wani wanda baya amincewa menene wulakanci. Da wannan kin wulaƙanta shi, kin sa ya je ya kwanta a salon na kwana nawa, sati 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wannan mafita shine na farko. Na biyu kuma ki nemi tuba nan ga mijinki, ya yafe miki, yi miki afuwa. Sa'annan kuma ki koma ga Allah subhanahu wata'ala, ki roki Allah subhanahu wata'ala Allah ya gafarta miki kurakuranki. Wannan shine shawarar da zan iya bayarwa. Wallahu a'la wa alam. Ubangiji Allah ya haɗa mu rahamarsa a aljanna firdausil ala tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Imam Mai Wada, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. A nan muka kawo ƙarshen shirin duniyarmu a yau. Kamar yadda muka saba, bayan wato malami ya ba wato ya yanke nashi hukunci, sai in ba wa abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya ƙarshen magana. Duk da cewa yau babu lokaci, za mu rufe wannan shirin. Ku kasance tare da mu gobe insha Allah a wannan shirin duniyarmu a yau da ƙarfe 10 safiya idan Allah ya kai mu. Ni Hadizatu Isa da na gabatar nake ce da ku sai gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.